Sannan sun je ofis ɗina, sun ɓalle ofis ɗina, sun kwashe kayan ofis ɗina. Su ne zai ta can ya aza, ya hau, ya zanna inda ya ce ma ya kama ofis. Kayan ofis ɗina ne sun kwashe. Kana da arziki baka iya sayan kayanka, kai ka kama naka ofis, sai ka sai naka kayan ofis ka sa. In kotu ta ce in zo in baka ofis, ga doka kotu za ta kira na ta ce in zo in ɗauki abin da an nau, in akwai na can ba in ban mata na can ba. To ka te ka balle wuri, ka kwashe kaya, kuma mun je mun isko mai gadi wanda ke gadin wurin, kuma ya faɗa mana ko suwa ne na zo suka balle kayan, kuma exhibit kayan nan suna wurin su. Hirar da sun kai da kai, kujerar da nika zama ofis ɗina ita ce an ka zo an ka sace an kai can wurin.
To.
Idan wani ya activities yanzu, kotu ita za ta hukunta shi, ba ni yamma karan tsaye ba, kotu yamma karan tsaye, kuma kotu uwa kowa ce, kuma kotu ta yi ƙarfin kowa. Sannan bayanin da yake cewa na can ba, na je yana wani bayani na minahici na cewa na miliyan 10, ya yi amfani da kuɗin da yake gani na kamar yana da kuɗi, ya ta yasa an kai ni kotu. Wannan court 3, kowa ya sani an kai ni court 3 akan ana zargi an ba da miliyan 10. An ka tura police investigation, aka je aka yi bincike, police report na nan, judgment na kotu na nan, wanda suka tabbatar da wannan magana tasu ƙarya ce. Shaidun da sun haka koro shi an kai daga wata ƙungiya wadda suna zargi ne da ya yi abin da bai dace ba. An hakoro shi wannan ƙungiya tasu ta 'yan auduga. Shi yasa ya hagare ya zo yana hama-hama, ya faɗo yana ganin can ba kamar wurin banza ne, ya faɗo ya umfani da wai kuɗi ko ƙarhi ko wani abu. Allah shi ke bada mulki. Sannan shi wannan mayanan ƙaura da yake magana cewa wai an zaɓe su, wa ya zaɓe shi? Don Allah, yan ana magana ta 'yan kasuwa, me ya kawo prosecutor na kotu cikinta? Ana magana ko kayan ritaya, ai sai kayan registration da chamber. Ni a president bai rijista da chamber ba, bai rijista da chamber. Ina da list na duk wanda a registration na Chamber of Commerce. Ka taba ganin shi cikin wani activities na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara ko chamber wadda za a zo har a ci mutum ya faɗo yanzu rikis, har wani ya zo yana da awon shi wai an zaɓe shi? To waye zaɓe ka? Sannan shi wannan yaron Bashiru mai manja da ya zo yana cewa wai shi sabon kasuwa, ka te ka tambayi tarihi sabon kasuwa. Mu harka ta kasuwanci Zamfara ba wanda sai zo ya muna barazana gare ta, wallahi kowaye shi. To alhamdulillahi rabbil alamin, wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa ba'd, assalamu alaikum yan uwana musulmi, yan kasuwa, uwaye da kanne da yan uwa gaba ɗaya na jihar Zamfara. Ina makuwa fata alkhairi domin bayanan da na taho da su wa'anda za su walwale zare da abawa game da durba-durba da wasu ke son suwa al'umma akan wannan cibiya ta ciniki da masana'antu da ma'adanai ta jihar Zamfara. Sunana Alai Sani Ibrahim Mai Kanwa, President, Zamfara State Chamber of Commerce.
A kamar yadda ma tambaya tun farko, a bayan mun tattauna da kai akan hukuncin da kotu ta yi wanda ta bayyana ka a matsayin shugaban wannan cibiya ta 'yan kasuwa a jihar Zamfara. A wancan ɓangaren sun ce tabbas kotu ta yi hukuncin, amma kuma ba ta kawar da su, kuma ta ce za su iya baka dama ka iya da ɗan lokacinka, wanda kuma lokacin ya riga ya wuce. Ya abin yake?
To alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da yake shi harka ta ilimi bayyana take, harka ta jahilci kuma bayyana take. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. An zo wurin yan uwa al'ummar jihar Zamfara, kun san irin turka-turkar da ake yi da lugu-lugu da aka yi maku game da ita wannan cibiya. Alhamdulillahi, kotu mu masu biyayya muke ga kotu, kuma kotu ta yi hukunci, ta ce a bani haƙƙina. Lokacin da kotu ta yi hukunci, abin da buƙata 10 da lauya na nema ga wannan kotu, wa'annan bukatun gaba ɗai guda 10 kotu ta amince da su.
Amma abunda shi jahili bai sani ba, ko da yaushe ga kowane irin al'amari, wani yakan shigo cikin al'amari ya jahilci al'amarin saboda yana son abun ko ta wace hanya ko ta halin kaka sai ya yi abun. Saboda haka da abun da a gaskiya da abun da a ƙarya duk zai ɗauko ya yi shi saboda ya ci gurin shi. Kowa ya sani kotu ta yi hukunci. Idan mutum ya ce kotu bata yi hukunci daidai ba, to shi abbai da ilimi, ko kuma wanda ya ɗauka ya mai aiki akan kotun abbai da ilimi, ko kuma bai ma san me ake nufi da kotu ba, ko bai san ma me ake nufi da wannan hukuncin ba. Ai kotu ta yi hukunci kuma duk an aminta da bukatun da lauya na ya nema ga kotu. Saboda haka activities ɗin da suka shigo da shi, ai shi ya kai ni kotu, kuma ni na je kotu ne don neman haƙƙina, kuma kotu ta ce lalle a bani haƙƙina. Saboda haka in ba su fahimci abin da wannan hukunci yake nuhi ba, to su koma a yi musu hashin baki, su biɗi masu ilimi, tunda babu masu ilimi cikin su, su nemi masu ilimi waɗanda za su walwale masu abin da wannan hukunci na wannan kotu yake nuhi. Na ɗai kenan. Sannan abu na biyu wanda ke so in kira ga al'umma na jihar Zamfara su sani cewa shi duk wanda ya ce ma makaryaci, to yana iya yiwuwa shi ya zama munafiki. Dan idan an ka ce ma makaryaci, to shi wanda ya ce ma makaryaci, in kai baka zama makaryaci ba, to wurin Allah shi ya zama munafiki. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alamomin minahici guda uku ne: mutum a yi alkawari da shi ya saba, a baka amana ka ci, ka yi magana ta zama ƙarya, kuma duk ta tabbata gare shi. To ka gani, in ya ce mai makaryaci, shi munafiki ne. Bayan haka, ni abin da nake kira ga al'umma su sani cewa idan mutum bai yarda da hukuncin da kotu ta yi ba, me annayin appeal? Hukuncin da kotu ta yi har ka yarda da shi, har shi yasa ka je ka ɗaukaka ƙara, ka ce kana ganin kai ma a wannan hukuncin da an kai ma bai ma daidai ba. To in har ka yarda da hukunci cewa tenuwa ta ƙare, to dan me za ka yi appeal? Saboda me za ka yi appeal? Kaga tun da ka yi appeal, shi ya nuna cewa kotu ta yi hukunci, kuma hukunci na kotu tabbatacce ne. Kaga shi ya nuna cewa nan wurin babu ilimi, ba a yi aiki da abin da ya kamata a ce a lura da shi ga wannan layi ba. Na ɗai kenan. Sannan abu na biyu da suke magana cewa za su ci gaba da activities, idan wani ya activities yanzu, kotu ita za ta hukunta shi, ba ni yamma karan tsaye ba, kotu yamma karan tsaye, kuma kotu uwa kowa ce, kuma kotu ta ƙarfin kowa. Sannan bayanin da yake cewa na can ba, na je yana wani bayani na minahici na cewa na miliyan 10, ya yi amfani da kuɗin da yake gani na kamar yana da kuɗi, ya ta yasa an kai ni kotu. Wannan court 3, kowa ya sani an kai ni court 3 akan ana zargi an ba da miliyan 10. An ka tura police investigation, aka je aka yi bincike, police report na nan, judgment na kotu na nan, wanda suka tabbatar da wannan magana tasu ƙarya ce. Shaidun da sun kawo, ɗaya daga cikin shaidun akwai Hassan Esfawa, yana nan tare da su. Akwai Ibrahim Anka, yana nan tare da su. Hassan Esfawa da ya zo ciya bai ma san komai ba kan matsalar miliyan 10. Abun nan ɗin shi na nan da ya rubuta, jawabin shi na nan ga hukumar 'yan sanda wanda ya rubuta na wannan matsala. To kaga kame kame ne na tunanin cewa ya za a yi, tunda ni babu hanyar da za a bata min suna sai an ɗauko wani abu wanda babu shi. Saboda shi ai ba ɗan can ba ne, kowa ya san can ba. Ni na samu wannan kujera lokacin da Hamza Mai Bulawus ya aje kashin kashin kanshi ya aje. Da ya aje, kowa ya sani akwai kwamiti na mai aya tsafi wanda an haka kwamiti na wannan lokaci, wanda duk wanda adda rijista cikin can ba sai da an kai list ɗin suna ne, da wanda adda kamfani ne, da wanda adda wanda ya personal shi kuma ya yi, sai da an kai list ɗin gaba ɗaya wa'anda suke membobi na Chamber of Commerce. Sannan dukkan wa'annan mutanen da yake da awa tare da shi, babu ɗai ahadun ciki wanda ba ni ni jawo shi nisa cikin chamber ba, babu shi. In kuma akwai wani ɗaya daga cikin su wanda ba ni ni kawo cikin chamber ba, to na kalubalance shi hito ya yi magana.
To ba ka ganin cewa kila
Ina zuwa, ina zuwa, ai haƙuri, ina zuwa. Ai ka san ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga cikin gida ma akwai wanda sun kai ƙiyayen manzon Allah. Kuma hadisi ya zo cewa ka ji tsoron sharrin wanda ka taimaka. Bayanan da suke yi, ba su ma san abin da ake ce ma chamber ba. Lokacin da Hamza Mai Bulawu zai aji chamber, an yi kwamiti kamar yadda nake faɗa ma. Kwamitin da an kai ya tantance mutane Wa'anda a registration na chamber da membobinta da executive nata, duk wanda ka gani yana kiran kanshi yanzu kaza cikin chamber, ni bashi takarda da hannuna, na bashi mukami, ni ce mai ga position ɗin haka zanna cikin chamber. Sannan ne lokacin da Hamza ya aje, bayan na ansa, lokacin ne duk ni wa'annan mukaman na yi su. Sannan bayan Hamza Mai Bulawus akwai Mai Anguwa, shi ma ya yi president before Hamza ya yi. Akwai Mai Wada, ya yi president. Akwai Bello Mobil, ya yi president na chamber. Akwai Babangida Turnuku, ya yi president na chamber. Akwai marigayi AA Master, ya yi president na chamber. Akwai Lawali Rikiji, Alai Lawali Garbar Kiji, ya yi president na Chamber of Commerce. To dukkan wa'annan shugabanni ne wa'anda an kai na ita Chamber of Commerce. Kuma kowane shugaba ya zo, ina da list ɗin kowane shugaba da ka sani, da membobin da ya yi lokacin da yake shugaba, da kuma wa'anda sun ka zo sun kai rijista sadda yake shugaba. Kai hatta da bococi da duk kuɗin da an haka shi na registration wa'anda an ka tara na lokacin Hamza Mai Bulawus, dukkan su ba abin da bani da shi. Ni ban san sadda ya zama dan chamber ba, ban san sadda an kawo cikin chamber ba, ban san sadda ya registration da Chamber of Commerce ba, ban sani ba. Amma in akwai wani dan Zamfara wanda ya san cikin chamber, duk wa'anga tsarin shugabannin da zanayo, ko wani activities wanda an ka taba yi da shi baya, ko so guda ne wanda adda ko hoto ne, to don Allah ya taho ya kawo mutanen Zamfara. Domin mutanen Zamfara, 'yan kasuwar Zamfara wayayi ne, masu ilimi ne, ba jahilai ba ne, ba kuma daƙiƙai ba ne. Kowa ya sani koro shi an kai daga wata ƙungiya wadda suna zargi ne da ya yi abin da bai dace ba. An hakoro shi wannan ƙungiya tasu ta 'yan auduga. Shi yasa ya hagare ya zo yana hama-hama, ya faɗo yana ganin can ba kamar wurin banza ne, ya faɗo ya uhani da wai kuɗi ko ƙarhi ko wani abu. Allah shi ke bada mulki.
A wannan zargi ne, baka ganin cewa zama mutum shugaba a ƙungiya, dama kundin tsarin mulkin ku a can ba ce sai mutum ya wasu shekaru a cikin ita can ba kafin ya zama shugaba?
Ka je ka diba constitution na ita uwar cibiya ta Chamber of Commerce, tun daga CONSIMA, ZACCIMA, ita Chamber of Commerce, ka diba baya yadda za a yi a ce ka zama shugaba na Chamber of Commerce. Na farko sai ka zama memba cikinta, sannan sai ka zama kana ɗaya daga cikin executive nata, sannan sai ka zama vice president na ita Chamber of Commerce, sannan sai ka zama deputy president na ita Chamber of Commerce, sannan sai ka zama first deputy president na Chamber of Commerce, sannan a zaɓe ka ka zama president na Chamber of Commerce.
Shi kuma duk waɗannan
Don Allah ina tambaya, duk chamber da an Najeriya ka ka faɗa mai, in ba Zamfara da an kare na muna wayo ba, ina ne an ka taɓa cewa haka kawai ni ina shugaba, ina ofis ɗina da komi nau, haka kawai sai a ce ga wani mutum can an zaɓe shi ya zama shugaba? Lokacin da za a yi wannan, suka yi wannan abu, muna takardu hujjoji, wa'annan hujjojin ne muka haɗa ma kai kotu. Ina son duniya ta sani, sadda sun ka so su yi wannan cewa za su yi wannan abun ba bisa ka'ida ba, wa'annan hujjojin ne muka haɗa ma kai kotu. Akwai takardar da muka rubuta ma International Consumer ta ƙasa cewa za su yi wannan abu ba bisa ka'ida ba. Ta rubuto takarda ta ce ta dakatar fes. Sannan suka rubuto takarda zuwa Ministry of Commerce, aka kai ma kwamishina, ni kai ta da kaina. Kwamishina ya sa an ka rubuta takarda wannan lokaci, ya ce shi ma ga su yi. Takarda na nan, takarda wa'annan takardun an yi CC copy ɗinsu zuwa kwamishinan 'yan sanda, zuwa darakta DSS, zuwa Ministry of Commerce, duka an yi. Bayan sun yi duk abin da sun kai wannan lokaci, ita uwar cibiya ta ƙasa ta aiko da takarda cewa ba ma memba ɗinta bane, ba ta ma san shi ba. Bayanin da nake maka, ba a ma san shi ba cikin can ba. Ina da takardar wadda uwar ƙungiya ta aiko ta ce ba ta ma san shi ba. Lokacin ne muka je muka kai korafi majalisar dokoki ta jihar Zamfara, muka kai wa'annan hujjojin namu. Based on wa'annan hujjojin namu ne suka tabbatar, sun ka ba mu takarda su ma. Wannan duk tana daga cikin hujjojin da muka haɗa muka kai mu kotu, saboda al'ummar Zamfara su san abin da ake ciki. Ba wai mun tafi kotu ne bisa ga jahilci ba, ba mun tafi kotu ne kuma bisa ga son zuciya ba, kamar yadda an wani ya shigo da son zuciya. Sannan shi wannan mayanan ƙaura da yake magana cewa wai an zaɓe su, wa ya zaɓe shi? Don Allah, yan ana magana ta 'yan kasuwa, me ya kawo prosecutor na kotu?
Cikinta.
A yara.
Ana maga ko kayan ritaya, ai sai kayan registration da chamber. Ni a president bai rijista da chamber ba, bai rijista da chamber. Ina da list na duk wanda a registration na Chamber of Commerce, ina da shi shekara 20 da ta wuce zuwa yanzu da nake magana da kai. Duk wanda an member na chamber, ina da registration din shi.
To baka san ba ka kila baka sani ba kila ko bayan ka
Yaya za a yi ana rigima, ana fitina, ana cikin wannan matsala, har wani ya ce wai shi ya an zaɓe su? To waye zaɓe su? Duk inda ake zaɓe na can ba ka je ka gani, da sabon shugaba mai wanda an ka zaɓa da tsohon shugaba wanda ka barin gado, sai an zo har meeting akwai wanda ake yi na doka na zanna, akwai meeting ɗin da ake yi na handing over na mutunci, na lalama. Mu 'yan kasuwa, abinda mun ka sani, harka ce ta mutunci tsakaninka da ɗan kasuwa, wanda kana iya ɗaukar dukiya ka ba ɗan kasuwa ya ta samu abin da ya ci. Amma mutum ya taho bai ɗan mulki, bai taɓa zuwa ofis ɗina ba, wallahi bai taɓa zuwa ofis ɗin can ba, ya koma can wani wuri ya buɗe ofis, ya zo yana yaƙakka, ya ce shi shugaba ne, an zaɓe shi, ya je yana amfani da ganin cewa Allah ya bashi kuɗi ko wani abu, yana abubuwan da ba su dace ba. Kuma da ƙarshe gashi Allah ya zo ya kunyata su, kotu ta zo ta yi judgment. Duk wa'annan hujjojin da nake gaya maka su ne muka ɗauka muka kai mu kotu. Ita kotu yanzu ta yi hukunci ne akan dan me muka te kotu? Dan haƙƙinmu ne ma haƙƙinmu. To kotu ta ce sai an ba mu haƙƙinmu. To saboda haka sai su jira sai sadda kotu, ai sun yi appeal ɗin hukuncin da an kai. To in ba jahilci ba da daƙiƙanci, tun da an ce an yi judgment, sai ka yi haƙuri ka yi appeal. To sai in court appeal ta ce wanga hukuncin da an kai ba shi ba ne, ta janye shi ta baka, sannan kai ka dawo ka yi da'awar cewa kai shugaba ne.
Kenan magana da sun kai cate ƙarshen jagorancin ka ya ƙare bai ƙare ba.
Me ya kai mu kotu? Neman haƙƙin mu muka ta yi kotu, kuma kotu ta ce duk abin da muka nema abin mu mai abin mu. Kuce ne sun kai kai da ka kutso cikin gidan mutum ka ce naka ne, sai mutum ya hita batun ka ya bakka da Allah, sai ta bi hanya ta shari'a ta doka ta kotu, sai kotu ta ce a baka haƙƙinka, to sai ya dawo kuma sai ya ce bari ya ci gaba.
Akwai zargin da kan masu na cewa suna ansa kuɗa da 'yan kasuwa a wanda su sun karyata wannan magana.
To lokaci zai yi, muna nan muna abu da muka wanda muna nan muna ayyukan da muke yi, wa'anda in lokaci ya yi za mu bayyana ma duniya wa'annan abubuwa wa'anda mutane ne. Ai ba ni ce maka ana ansa kuɗi ba, na gaya ma kowace lokaci akwai mutanen da sun ka zo sun ka ce ana ansa kuɗi. Ni ce kowa an ya an ka anshi kuɗin shi, kowa an ka anshi kuɗin shi, to ya je ya anshi kuɗi ne. Ina ganin haka na faɗa ma. Ni ce babu dokar da ta ce a anshi kuɗin wani, babu ta, ba dokar da ta ce a anshi kuɗin wani daga ciki. Sannan sun je ofis ɗina, sun ɓalle ofis ɗina, sun kwashe kayan ofis ɗina. Su ne zai ta can ya aza ya hau ya zanna inda ya ce ma ya kama ofis. Kayan ofis ɗina ne sun hakwashi. Kana da arziki baka iya sayan kayanka, kai ka kama naka ofis, sai ka sai naka kayan ofis ka sa. In kotu ta ce in zo in baka ofis ga doka, kotu za ta kira na ta ce in zo in ɗauki abin da an nau, in akwai na can ba in ban mata na can ba. To ka te ka balle wuri, ka kwashe kaya, kuma mun je mun isko mai gadi wanda ke gadin wurin, kuma ya faɗa mana ko suwa ne na zo suka balle kayan, kuma esbit kayan nan suna wurin su. Hirar da sun kai da kai, kujerar da nika zama ofis ɗina ita ce an ka zo an ka sace an kai can wurin.
To wannan abu kamar tamkar sata ce. Ku a matsayin ku, ko in ce kai a matsayinka na shugaba, wani mataki ka ɗauka akan wannan?
Ka san mu muna bin doka ne, ba mu yin abu bisa ga son zuciya, muna yin abu ne bisa ga doka. Duk abin da ya zo za mu bi shi bisa tsarin doka, saboda mu nuna musu cewa su ajahilai, su abu su san abin da suka yi ba, domin jahili shi ka ɗauka doka ga hannu nai, wanda adda ilimi shi kuma shi ka bin doka bisa ka'ida. Ai yanzu kotu ya karyata ko? Ai ku ba ni nice na dawo ba, ba ni nice sai na shugabanci ba. Allah ya ce in yi, ko ta ce duk haƙƙina a bani haƙƙina. To kuma sai wani ya dawo ya ce abun da kuma sai ya tahe appeal, kuma bayan ya appeal sai ya dawo yana cewa wai abun da kotu ta yi, wai ba inda kotu ta ayyana ka. To me ya tahe bai dawo appeal?
Daga ƙarshe, a menene kiranka da fatan ka ga 'yan kasuwar jihar Zamfara?
Abin da nake kira, nake sanar da 'yan kasuwa na jihar Zamfara, duk abin da zaman lahiya bai bayar ba, tashi hankali bai ba da shi. Dukkan mu mu ji tsoron Allah.
Duk 'yan kasuwar da a jihar Zamfara, ina dattawan mu? Ina ita, ina su uwayen ƙungiyar, wa'anda uwayen ƙungiyar? Yau da Alhaji Mai Nasara Mai Gari na raye, dattawan kirki wa'anda aka zannawa da su a tsara harka ta 'yan kasuwa, kai ka san da irin wanga shirme da cin amana da zalunci da bai faruwa, wanda har za a zo duk in ka dibi mutanen da na yi magana cikinsu, matsayinka na ɗan jarida wanda ka sha zuwa wurinmu tun ina ciyaman na kasuwa, tun ina vice president na chamber, tun ina sakatare na ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Zamfara, ka san ni cikin harkoki na ƙungiya na 'yan kasuwa. Tsakaninka da Allah da girman Allah, ka taɓa ganin shi cikin wani activities na ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara ko chamber wadda za a zo har a ci mutum ya faɗo yanzu rikis, har wani ya zo yana da awai shi wai an zaɓe shi? To waye zaɓe ka? Ai shi Allah shi yake zaɓi. Sannan shi wannan da yake cewa wai in kawo wanda na taimaka, ai idan kai taimako don Allah ba sai ka yi alfahari ba, ba sai ka zo ka bayyana ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sadda kai wani aiki na alheri ka zo ka goranta shi ko ka zo ka faɗi, baka da lada ko guda wurin Allah. Saboda haka mu taimakon da mun kai tun ina ciyaman na Sabon Kasuwa, a tambaya a jiya, na sha wahala fiye da ba irin inda ba a kai ni ba akan gwagwarmayar 'yan kasuwa, akan ganin na kare ma 'yan kasuwa haƙƙi. Na sha in personal in tsaya ma 'yan kasuwa a ba su bashi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wasu ba su biya ba, ni ni biya bashin. An sani, wasu sun sani, akwai waɗanda sun sani suna nan cikin kasuwanmu, a wasu ma ba cikin kasuwanmu suke ba, waɗanda shekaru da dama kafin ma tunanin zan zama president na Chamber of Commerce. To wani ya zo ya ce wai ka faɗi wanda ka taimaka ma, ai ba sai ka zo kana gori ka ce ka taimaka ma wani ko baka taimaka ma wani ba. Sannan shi wannan yaron Bashiru Mai Manja da ya zo yana cewa wai shi Sabon Kasuwa, ka te ka tambayi tarihi Sabon Kasuwa. Mu harka ta kasuwanci Zamfara ba wanda sai zo ya muna barazana gare ta, wallahi kowa ya shi don kallo ne muka yi wallahi ciki da bai. Kowa ya sani riƙon ƙwarya an ka bashi. Lokacin ni a ciyaman, an ka roƙe ni, an ka ce don Allah yan aji bisa ga maslaha, da ni da Bala sakatare muna jayayya, kowa ya sani riƙon ƙwarya an ka bashi. Wa ya zaɓe shi ciyaman? Har zai hito yana cewa wai shi ciyaman ne na Sabon Kasuwa. Wa ya zaɓe ka ciyaman na Sabon Kasuwa? Kai da to mi kai ma mutanen da an ka tun daga sadda an ka baka riƙon ƙwarya har zuwa yanzu da an ka baka kana riƙon ƙwarya, ka faɗi aikin alheri guda da kawa mutane, ka faɗe shi. Amma dan ɗaya mutane ba su son Allah, ba su son gaskiya, ga abubuwa na alheri na ci gaba an samu mu jihar Zamfara, dan ɗaya bakin ciki ku kawai abin da ku a gurin ku a ba ku kuɗi ku kwasa, ku kwashe mu gwamnati kuɗi, shi ɗaya a gurin ku. Kun zo kuna ta yaudar mutane, kuna ci amana mutane. Ga harka ta ci gaba na kamfuna an samu wa'anda in ƙarya muke faɗi to a ƙure mu. Ai an ka ce kana ƙarya to a ƙure ka. Wani i taho kayan nan da ka ce ka samu, taho kawo muna. A kira mu, gwamnati ta kira mu, duk wanda adda hannu da ruwa da tsaki jihar Zamfara, yan kasuwa ko dattijo ko yaro wanda ka son mu kawo mai kamfanin da muka samu, to shi kira mu mu kawo mai kamfanin nan. In ba a kawo ba sai a kure mu a ce abin da muka kawo ƙarya ne. Saboda haka har yanzu, har gobe, har jibi, ina nan matsayina na shugaba bisa ga umarnin da kotu ta bayar, har in sai kotu da sun kai appeal. In kotun da suka yi appeal ta ce ni ba ni a shugaba ba, ni mai biyayya nake da kotu, amma ni ina biyayya wa kotu, kuma hukuncin da kotu ta yanzu ta ce ni a shugaba, kuma ba wani wanda ya isa ya jaye wannan al'amari sai Allah subhanahu wataala da ita ma kotu nan da ta yi wannan hukunci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.